Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 74 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Murmushi ya ce, "Abba, na gode, Allah ya ƙara arziki." Mami ma ta taya shi godiya. Sai da safe yana zaune a falon Sauda, da yake Asabar ce, yara ba su je makaranta ba. Sai ya tura Nawara ta kirawo mishi Madu. Madun ya shigo ya samu Abba a dining yana cin abinci, yayin da Sauda take zaune da yara suna kallon katun. Na aka ya nuna masa kujera ya ce ya zauna. Tun da ya shigo ya zauna, ta mayar da kunnen ta wajen. Abba ya ce, "Ku tafi kasuwa kai da Salim, za mu je jana'iza ni da baban Farida. Idan muka dawo zai sauke ni a kasuwa. Idan Ahmad ya zaɓi motar zai turo maka invoice ɗin, sai ka tura kuɗin daga akawun ɗin Zenith Bank." To Abba. Ya sallame shi ya fice. Ta taso ta karaso inda yake ta zauna a kujerar. Ta taso ta karaso inda yake ta zauna a kujerar da Madin ya tashi, ta duba Abban ta ce, "Ahmad ɗin ma mota za a saya masa bayan gidan?" Ya kalle ta tsab ya ce, "I, akwai matsala ne?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Allah ya sanya albarka, wace irin matsala, ana abin arziki." Jimawa kaɗan ta tashi ta bar shi a wajen. Tana so ta ce wani abin, amma haka ta haɗi yaranta, musamman da yake yaya Maryama tana gaya mata, in dai zaki nuna miji kina son abin hannunsa, to ba zai baki ba, kuma ba zai yarda da son da kike mishi ba. Haka ta danne zuciyarta ta hakura, tana fatan kada dukiyar ta kare kafin a zo kan yaranta. Haka tana ji tana gani aka canza takardun gidan suka koma mallakin Ahmad, kuma aka bashi mota irin ta Baba Karami. Yan bautar ƙasa suna fitowa daga kam, Abba ya sa aka yi fastin ɗin Zulaiha FCE Bichi. Ya yi haka ne don baya son sa ta yi mishi shiga sauri ta sa kawo ta Kano don ta dawo mishi gida. Da yake suna fitowa daga kan bicin ta wuce, sai Abban ya ɗauki takardun da kanshi ya kai wa babban ta har Bichi. Ya sanar da shi ta gama karatu, saura bautar ƙasa. Gashi nan ya sa an kawo ta kusa da gida. Babbanta ya ji daɗi sosai, yana ta godiya. Ita kuwa Zulaiha da Sa'a ba su so haka ba, dan sun san yanzu zai fara saka su a gaba da zancen auren Zulaiha da ba ta da miji a hannun yanzu. Shi ko Salim da kansa ya ta faɗi tashi har ya samu aka kai sakatariyar karamar hukuma, dan baya son inda zai dinga zuwa kullum, saboda yanzu ya gane wa kasuwa sosai. Kafin su Salim su gama bautar ƙasa, lokacin bikin su Baba ya zo. Nan da nan aka fara shirye-shirye. Gabaki ɗaya gidan sai da Abba ya sake fenti, ya canja musu labulaye, aka gyara tsakar gida sosai. Ranar Asabar da safe aka ɗaura auren Baba Karami da Fatiya a nan Kano, sannan aka ɗunguma zuwa Dukku inda aka ɗaura na Ahmad da Zahara. Zahara amarya da kuma Baraka duk suna Dukku. Nan da nan aka hau hidima da 'yan ɗaurin aure. Nan ma ake ta gasawa, nama ake ta gasawa, ana dama fura, ana fito da ita, saboda kakan Zahara cewa 'yan birni ne za su zo. Don haka a yanka sa ɗaya na Zahara, shi ma hada da nashi san guda guda ɗaya. Da kanta Zahara ta aka siyo plate plate wanda za a raba wa mutane abinci. Ai kuwa nan aka yi ta rabawa jama'a abinci. Kaf mutanen gidan wanda suke tsangwamar mahaifiyar Zara yanzu sun sako suna ta hidima. Bayan gama daurin aure, Baraka ta ɗauki waya ta kira Ahmad ta ce shigo ya gaisa da iyayen Zara. Don haka su uku suka shiga, shi da abokansa. Nan da nan matan gidan suka hau zariya, ana gaisawa ana kare mishi kallo. Daga baya suka yi sallama suka kama hanyar Kano. Baraka da Zara kuma da su Ummi da anan suka kwana, saboda daga nan za a ɗauki Zara a wuce Kano. Ranar ɗaurin aure da daddare, Baraka ta kira Mada waya. Bayan sun gaisa ta ce, "Da kai za a zo Dukku ɗaukan amarya ne?" "A anti, ina Kano." "Amma in kana nan, ai kana nan za su taho ko?" "Ina nan anti, ni zan yi musu lodi." Ta ce, "Yauwa, kada uwarka Sa'a ta zo min nan, duk yanda za a yi kada ta biyo ni ɗaukan amarya." Ya kirkire da dariya ce, "An gama hajiya anti, a nan za a manta da ita." "Yauwa anti, anti to za ta zo Abuja?" "Kai, gaskiya ba za ta je ba." Ya ce, "To dama Abba ya ce a sayi tiket ɗin mutum shida, sai a cire ta kenan." "Yauwa, amma Abba ya kyauta mana, dan na zata a mota za mu je. To babu ita a ciki, ka tambayi momi waɗanda za ka sa, kuma ko ta ce har da sa aka cire min ita, gidan Ahmad ɗin ma ba za ta je ba." "An gama anti, ka turo min akawun namba ɗinka na turo maka kuɗin nawa tiket ɗin. Ita ma yayi Shafa zan gaya mata ta turo maka nata, dan duk mu samu mawo jirgi ga baki ɗaya." "Shikenan anti." Suka yi sallama suka ajiye waya. Madi yana ta kyalkyalewa da dariya. Mafi yawancin 'yan Bichi a wajen momi suka sauka, don ɗakin su Ahmad ma Kwashe kayansu suka yi aka barwa baki. Duk da haka falon ma a ciki aka kwana da mutane saboda yan uwan momi ma sun zo da yawa. Sa'ada tawagar ta kuwa da yake sai ranar ɗaurin aure suka iso bayan azahar, dole sai a wajen Sauda suka sauka. Banda Zulaiha aka zo don ita kai tsaye ta gaya wa ummanta ba za ta zo bikin ba. Allah ya sanya alkhairi. Ita ma Sa'an bata so zuwa ba. Ta zo ne saboda ba ta da wani uzuri da za ta bayar. Don haka ta shiryo ta taho. Duk dukiyar da aka kashe tana da labari kuma tana bakin ciki, musamman da yake baba bai auri Zulaiha ba. Shi yasa take bakin ciki. Maganar momi ce kawai take mata yawo a ka. Ko bayan raina dan da na haifa ba zai auri jininki ba. Maganar momi ta tabbata kenan tunda ita yanzu ba ta da wata mace bayan Zulaiha. Gashi sa'annin aurenta a gidansu ake biki. Gashi Atiku ya ce mata shi ma Ahmad din Abba ya bashi gida har da mota. Dan haka tana so ta je ta ga gidan. Abin da take bakin ciki ne ya faru. Gabaki ɗaya dukiya Abba ta kare akan Rabu da 'ya'yanta. Ana gama karya kumallo a gidan biki aka fara shirin tafiya Dukku. Ɗauko Zara, mota huɗu za a yi. Uku babu kowa sai direba saboda amarya da 'yan rakiyar ta mota ɗaya. Kuma ita mata za su shiga a nan. Motocin da babu kowa guda uku a can bakin titi Madi ya ce su tsaya, dan ya san in an gansu to sai an shiga ciki tabbas. Anta Aisha ce kanwar Baraka a gaban mota, sai kuma maman Farida a baya da kuma Anta Halima amaryar Baffa Atiku. Sai da suka zauna a motar sannan Khalifa ya shiga wajen Sauda ya gaya mata ita ake jira ta fito don momi ta ce ta je ta ɗauko amaran. Ta wakilce ta. A shirye suka ganta ta fito daga ɗakin tana yi musu sallama. Mun tafi ɗauko amarya Ahmad. Sace ta miƙe tare da wasu mutum biyu ‘yan uwansu tana faɗin bari mu mato mu taho. Suka ɗauki mayafi suka rufa mata baya, suna fitowa Madi ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Bayan motar ya baya ta shiga bayan motar ya mayar ya rufe, ya leka ya ce wa direban Allah ya kiyaye hanya. Ya juya Sa'a ta ce babu wasu motocin ne, ai mota ɗaya ce dama. Ya wuce ya bar sa nan. Sosai ta zo zuwa Dukku tunda an ce mata Zara yar Fulani ce, tana so ta je ko za ta samu abun kushe Zara, amma gashi an hana ta. Ta bi bayan Madi da harara tana kwafa, ba ta son Madina amma komai na harkar gidan sai an saka shi a ciki, duk da ba shi ne babba ba amma komai shi ne akan gaba. Sai da mutanen Dukku suka kusa isowa sannan masu ɗauko Fatiya suka tafi. Don haka kusan a lokaci guda suka iso gidan. Aka yi wa amare masauki a falon momi gaban Baba Yalwa da Inna Hajara da kuma gwaggwannin momi da suka zo da yan uwanta. Nan da nan mata suka ɗau guda. Momi ce ta kawo ledoji masu kyau guda biyu iri ɗaya kowace da duma da alkur'ani da kuma turare mai kyau a ciki. Da kuma sababbin kuɗi ₦5,000 aka ba wa kowace ɗaya. Inna Hajara ta yi musu nasiha sosai. Masu kai Zahra ɗakin ta suka miƙe aka fara shirin tafiya da wuri. Sa'a ta fito bakin gate dan tana son ta je ta ga gidan Ahmad din. Madina a bakin gate da motoci guda biyar a jere. Ta tsani yadda ake ɗora mada akan duk wata harka ta gidan. Sai da ta sha kunu sannan ta ce wacce ce motar da za mu shiga. Ya nuna mata motar da Lalo yake ja, suka shiga ita da tawagarta. Ana fitowa da amarya ya ce wa Lalo su yi gaba, don haka Lalo ya ja mota. Salim ya fito da CRB aka kara aka zuba masu kai Zara suka tafi. Haka Lalo ya ta yawo da su sa'a a unguwar Court Road. Ya shiga wancan layi ya fita wancan, daga ƙarshe da ya juya ya ce Hajiya na fa kasa gane gidan nan, gashi Madu baya ɗaukar waya. Ta ce to ka kirawo Salim mana ko Khalifa. Wayar Khalifa ba ta shiga, wayar Salim kuwa ga ta a hannuna za a kai ta gyara. Alhaji kuma wallahi ba zai ma iya mini kwatancen nan ba. Suka yi tsuru-tsuru a bayan mota, ya ta yawo da su har ya gaji ya kamo hanya ya dawo da su gida. Suna fita daga motar ya bar wajen, don haka Madi ya ce mishi. Sosai ransa ya ɓaci. Wanda suka shiga suka gaya wa momi haƙuri kawai ta ba su, don ta san aikin Madi ne wannan. Ta ce su bari in wani ya dawo a cikin direbobin sai ya kai su gidan. Haka ma da za a zo tafiya Abuja, ya lissafa yankai amarya, Anta Halima amaryar Baba Munzali, Sauda, Anta Hauwa matar Baba Mubarak da kuma Mai Jidda matar Baffa Atiku. Sai na Hajara da Baba Yalwa, sai Baba Rakiya wadda ya dukkan momi ce da kuma tiket biyu na ƙawayen amarya. Mutane suna tambayarsa su ma za su je, ce a jirgi za a tafi kuma iya tiket ɗin da aka bashi kenan. Don haka dole kowa ya hakura. Haka aka gama biki, Sa'a ta je gidan amarya ko ɗaya ba, domin washe gari ma da aka fara shirin zuwa gidan Baba Karami, Abba cewa yayi ba za a je ba, kowa ya tafi gida, daga baya duk a je.
Haka kuwa aka yi, ya sallami 'yan bici suka tafi. Su ma 'yan uwan Momi sun riga 'yan bici ma tafiya, da yake dama su yawancin su 'yan cikin Kano ne. Bayan kwana 2 da kai amarya, bai shiga wajen Momi da daddare don ya musu sai da safe. Da yake ba ita ce da kwana ba. Yaron ya tara a falo suna hirarrakin suna kallon TV. Bayan ya amsa sanin da zuwan su ya ce, kun fara kewar Amadu ko? Madu ne ya gyara zama ya ce, haba abba, ai ba wata kewa da yake ina nan. Ya kyalkyale da dariya ce, to sarkin gida. Duk suka sa dariya. Ina Momi ne? Tana ɗaki. Ya wuce su ya shige ɗakin, a gaban madubi ya same ta tana shafa mai. Ta fito daga wanka. Bayan ta min sani da zuwa ya karasa ya zauna a bakin gado. Daga kusa da inda take zaune ce, ya gajiyar biki? Kun yi waya da mutane duk sun isa lafiya dai ko? Alhamdulillah, kusan kowa na kira duk sun isa lafiya. To madalla, Allah ya kai mu na yan baya. Amin amin, ni da yara muna godiyar abin arziki, Allah ya ja kwana ya kara arziki. Amin ya Allah, su ma yaran ai kowa ya yi ƙoƙari, sai dai mu ce Allah ya kara buɗe. Ya zaro takardu guda biyu a envelope ya mika mata yana faɗin, jibi za mu tafi umara insha Allah, ni da ke sai ki shirya. Kin ga muka gama ibada sai ki huta sosai ko? Ta karɓa tana murmushi ta ce, masha Allah, Allah ya kara arziki. Allah ya nuna mana. Umman nan warafa. Ai da ma kun fara zuwa da ita ko? Dama ya tsammaci hakan, dan a tsawon zaman su inda ya bata mata rai akai abu, to ko yayi daga baya bata fiye karɓa ba sai yayi da gaske. Na ya tsatsare ta da ido, ta fahimci me yake nufi, na haka ta kawar da kanta ta ɗora takarda a gefen madubinta. To ai kaga ga ita ma ta sha hidimar bikin nan, kuma ita ce mai jini a jiki ko? Na gani, sai me kuma? Da yake ke din za mu je ko da tsiya ko da arziki, saboda da ke ne niya. Ta dariya, da arzikin ma za mu je insha Allah. Shi ma dariyar ya ce, ai na zata sai dai na daure ki ya kafata tukunna, da kin sha mamaki kuwa. Ya miƙe yana faɗin, ƙaramar jaka zaki ɗauka ki haɗa mana kaya saboda kar mu ɗauki kaya da yawa. To Allah ya kai mu. Ya fice ya wuce wurin Sauda. Ta ji daɗi da ya kawo tiket, duk da ita ma da nata kuɗaɗen da ta haɗa da kuɗin hayar gidanta da take adanawa za ta je hajjin. Yaran ma gabaki ɗaya sai da suka yi mamaki, musamman Madu da shi ne ya saba kama musu jirgi in za a yi tafiya. Amma wannan abban da kansa ya yi. Sai da suka zo kwanciya barci sannan ya sanar da Sauda tafiyar. Ya sanar da Sauda tafiyar. Yanda yanzu idan ta mishi korafin ita bai mata wani abu ba yake gaya mata maganganu marasa daɗi, yasa ta ce Allah ya dada ku lafiya. Ya ce amin ya Allah. Jima haka dan bacci ya fara ɗibansa, ta ce in kun je ku yi mana da mu ma Allah ya kira mu. Mu yi hajjin bana. Ya dariya ya ce amin, mu ma haka. Jirgin ƙarfe 4 na yamma za su bi, don haka tun safe suka gama shirin su. Yana zaune a ɗakinsa na wajen Sauda ta shigo ɗakin, bayan ya amsa sallamar ta ya ce, yawa dama ke nake jira. Ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi, ya dube ta ya ce, komai na buƙata akwai a gidan. Duk kayan abincin yara akwai da duk wani abu da ake buƙata. Na ba mai kanti kuɗin biredi, don haka duk lokacin da kike son biredi sai ki tura Malam Bala ya karɓo miki. Salim zai dinga kai yara makaranta a ɗauko, tun da ke kin gama ba sai kin fita ba. Idan ana buƙatar wani abun kuma Madu yana nan, sai ki faɗa mishi. Ya buɗe durowa ya nuna mata bandin ɗin kuɗi yan 500 500 waɗanda za su kai kimanin ₦50,000. Ya ce ga kuɗi a nan, in an buƙaci wani abun na buƙata sai a ɗauka a yi. Ta leƙa durowar ta kan ta ce to Allah ya da ku lafiya. Amin, ba fa cewa na yi a cinye kuɗin duka ba. Na ajiye su ne kawai saboda kada wani abu ya taso bana nan. Idan na sayi layi za mu yi wa da kuma ga WhatsApp nan ma a buɗe yake kullum, idan ina son magana ta nan ma zan miki. Ta fita yayin da shi kuma ya karasa shirinsa. Sai wajen ƙarfe 2 na rana sannan Salim ya fito zai kai su. Abu yana wajen Sauda a ɗaki yayin da kayansa suke wajen Momi. Don haka sai da ya saka kayan a mota Momi ta fito falo ta zauna, sannan ya mishi waya. A ɗaki ya samu Sauda tana zaune a gefen gado, ya karasa zauna kusa da ita. Mu za mu tafi, ga gidan nan da yaran, sai ki yi haƙuri da su. Ta amsa da to. Sai ƙara sayin sallama ta rako shi har bakin ƙofa. Har ya saka kai zai fita ta janyo hannunsa, don haka ya koma ya tsaya. Tana riƙe da hannunsa da wayar ta mai torchlight a hannunta, ya kalle ta alamar yana jira ya ji me za ta ce. Suka haɗa ido, ta sunkuyar da kai, sannan ta ce tana kallon wayarta da ke hannunta, ka siyo min waya.
Ya dariya ba tare da ya zare hannunsa daga nata ba ya ce, "Waya, ashe kina son waya?" Ta saki hannun tana zumbura baki, ya sake yin dariya. "Ni da na saya miki waya kika sayar, kika zo kika ce min an sace ta, sannan yanzu kika kalli tsabar ido na kice na saya miki waya. Kina kallo na ce a dubo wanda ya sace waya, amma baki faɗi gaskiya ba, kika bari sai da aka je aka kama yaron mutane a matsayin barawo. Ai ni na gama saya miki waya har abada. Na dai siyo miki wani abin da ya dace, amma ba dai waya ba." Suka yi shiru tana ta faman zumbura baki, ya kula ba ta da wani abin da za ta ce, na haka ya ce sai mun dawo. Ya wuce ya bar ta a nan. Bayan momi ta fito, ta saka jakar hannunta a mota, ta dubi Abba ta ce, "Bari na yi sallama da Umman Nawara." Ta wuce wajen Sauda, tana zaune a falon ita kadai. Tana shiga ta miƙe da mamaki don ta daɗe rabanta da ta ganta a wajenta tun lokacin da Babba Ƙarami ya ƙone. Ta kula da yanda take faman cika tana batsewa, amma ta zata saboda za ta yi kewar mijinta ne. Ta ce, "Umman Nawara." Ta dube ta a sanye, "Na to mu mun tafi, sai mun da Allah ya sada mu da alkhairi." "Amin, Allah ya da ku lafiya." Har ta juya za ta fita, zantukanta suka dawo wa Sauda. "Zan ci gaba da yi miki addu'a, Allah ya miki abin da kika yi min. Kada fa matar nan ta je Ka'aba ta yi muguwar addu'a." Kafin kwafarta ta yi ruwa, ta yanke shawara da sauri ta ce, "Momi." Ta jiyo tare da amsa, ta sunkuyar da kai ta ce, "A yafe mana ko ba za a da same mu ba." Ta yar dariya, "Kai haba, insha Allah kalau za mu da mu same ku. Sai mun ga 'ya'yan Babba Ƙarami da nan tukunna, Allah ya yafe mana ga baki ɗaya." Nan suka yi sallama ta fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.